Fa'ida ta farko a cikin waɗannan hadisai shine bacci yana warware alola idan baccin wato ba mai nauyi ba ne. Shi malam a nan bai kawo hadisin bacci na warware alola ba. Kuna fahimta? Saboda shi yana da mashabar bacci baya warware alola ne. Shi yasa ya kawo wa'annan hadisai ya maki. Ai a Bulugul Maram zaka ga waɗansu hadisan kuma bayan irin wannan, tunda wancan ɗan Shafi'iyya ne. Su suna tare da mu Malikiya cewa bacci yana warware alola. Shi kuma yana tare da Zahiriya cewa bacci baya warware alola. Shi yasa da ya kawo waɗannan sai jaye gum. Kuma hadisai ne ingantattu. An fahimta? To amma mu mun gano cewa bacci yana warware alola daga cikin hadisan da malam ya kawo ɗin. Kuna fahimta? Ta ina aka gano cewa Anas ɗan Malik ya ce, na ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan yi bacci kuma su tashi su yi sallah ba tare da sun sake alola ba? Ta ina ya nuna cewa wato hadisin yana koyar da cewa bacci yana warware alola? Fiqhun kenan. Yadda aka gano haka shine, me ya kawo zancen inda bai san cewa bacci na warware alola ba? Ai ya san bacci na warware alola ne saboda ya san hadisan da suke nuna bacci na warware alola. Sai ya kawo wannan don ya nuna maka ba fa kowane irin bacci ba ne. Akwai baccin da na ga sahabban manzon Allah suna yi amma ba su sake alola ba. Don haka waɗancan daban, wannan daban. Inda ba haka ba, buƙatar sai ya kawo wannan. Inda kwata-kwata bacci baya warware alola a wurinsa, to me yasa ma sai ya kawo wannan? Kuna fahimta? To sai ya kawo ne domin ya nuna maka cewa ya yarda da cewa waɗancan hadisan suna nuna bacci na warware alola. Waɗancan hadisan sun haɗa da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato al'ainu wika usahi. Ali ibn Abi Talib ya rawaito wannan hadisin. Al'ainu wika usahi, ido shine maɗaurin dubura. Fa idza namatil ainan, yayin da duk idan duna biyun nan suka yi bacci, istatlaqal wika'u, sai wannan madaurin shi kuma sai ya kunce. Shi yasa idan kana da idonka sai ka ji wani abu, ai ba za ka bar shi ya fita ba, za ka iya riƙewa. Amma idan kana bacci fa ya zo, baka da abin da za ka riƙe, shi yasa sai ya sake. Amma ba a ce maka ido maɗaurin wato mafitsara ba, shi kan ko kana bacci za a iya ɗaure maka. Shi yasa ko ka ji fitsari ba zai tafi ba, ko ka ji bayan gida ba zai tafi ba. Amma dubura ta hanyar iska kan wannan ido yana da alaka da shi. Shi yasa in mutum yana bacci sai iya sakewa. To wannan cewa al'ainu wika'us sahi, fa idza namatil ainanu istatlaqa wika'u, idan dai ido yayi bacci sai wannan madaurin ya sake, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman nama falyatawadda. Don haka duk wanda ya bacci kawai ya sake alola, saboda an warware wancan abun. Don haka ko ka tabbatar ya fita ko baka tabbatar ba, tunda yana warware kawai ka ɗauka akan alola ta kare.